To masu kallon mu da sauran.
Hali ne wallahi na ya.
Chairman, bismillah. Sunanka, girma chairman.
Sunana Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi, sansanin Gusau, tsohon shugaban majalisar matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Gashi kana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan hukumar hajji ta jihar Zamfara. Ya ka gamsu da irin yadda ayyukan suke gudana a halin yanzu?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu rayuwar musulunci kuma ya kawo mu a wannan gaba da muke kanta a yau. So alhamdulillah, kamar yadda kace ya nika gani ko nika da gamsuwa akan yadda wannan aiki ya tahiya na wannan hajji ta shekara ta 2022, to alhamdulillah, kasancewa an shekara 2 ba a yi aikin hajji ba, kuma cikin iyawa Allah, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya gudanar ko ya sa kwamiti wanda ya gudanar da aikin hajji a shekara ta farko na gwamnati ne, kuma daga wannan lokaci ba a sake aikin hajji ba saboda kasancewa wata cuta corona da ta shigo, kamar yadda kowa ya sani. Sai kuma wannan shekara da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu cikinta. Amma cikin iyawa Allah, idan ka tsaya ka duba kuma ka gaya da ayyukanka tahiya, so alhamdulillahi, za ka tabbatar da cewa ba ni ba ko su da aka ɗauko daga Zamfara har wa'anda sun ka sauka ƙasar Madina za su tabbatar maka da cewa mai
Uku na Abubakar na uku a garin Sokoto. Ya kaji da yanayin da ka cinci kanka daga Gusau zuwa yau, duk da ka shekara fiye da 20 kana hidima game da abin da ya shafi alhazai?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya kawo rayuwar mu daidai wannan lokaci, kuma Allah ya kaddara muna daga cikin waɗanda za su sauke farali a wannan shekara. Sannan kuma muna cikin waɗanda Allah ya zaɓa waɗanda za mu yi ma alhazai hidima a wannan jiha. So kuma kamar da aka sani, da sanyin sahe yau mun baro babban birnin jihar Zamfara, watan Gusau kenan, muka taso ma wannan filin jirgin sama na tunawa da Sultan Abubakar Sa'ad na uku da ke garin Sokoto. Kusan alhazai sun iso cikin ƙoshin lahiya kuma cikin kyakkyawan tsaro, wanda mun kai iso lami lahiya da iso mu, kuma alhazai sun aza jikunan su wajen layi suna jira a fara tantance su.
Bayan hidimar da ƙananan hukumomi suka yi a nan ne gida ta alhazai, wani shiri kuka yi na ganin kun yi takardun shafa samun sauƙi?
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, shi alhaji, musamman Alhaji Sabo, yana buƙatar jagoranci. Kusan rukunan musulunci ɗin nan guda biyar, to za ka ce aikin hajji shi ya haita daban. Domin aikin hajji rabi karatu ne, rabi kuma bin umarni. Dalilin da yasa ce rabi umarni rabi karatu, duk yadda ka zauna an ka faɗa maka aikin hajji a karance cewa in ka tahi miƙati za ka yi kaza, ka yi kaza, in ka shiga Makka za ka yi kaza, ka yi kaza, in ka je wajen kewayen ɗakin Allah za ka yi kaza, in ka je wajen Safa da Marwa za ka yi kaza, in ka tafi kaza. To in baka bi jagoranci ba, gashi ka ƙoshi da karatun, amma yaya za ka gane miƙatin? Baka taɓa zuwa ba. Yaya za ka kai kanka masallacin haramin? Baka taɓa zuwa ba. Ina aka yin Safa da Marwa, ina aka fara, ina aka karewa? Sai an kai ka. To kaga ashe jagoranci yana da muhimmancin gaske ƙwarai ga aikin haji. To shi yasa mun shirye-shirye, ƙananan hukumomi sun yi shirye da dama gaske domin ganin cewa alhazansu sun sauke farali kamar yadda kamata. Tun daga nan gida har za mu bi su bisa ga malaman da ita kanta gwamnatin jiha ta ɗauka da ƙananan hukumomi, da kuma waɗanda za su kula da lahiyarsu, da kuma waɗanda za su kula da walwala da jin daɗinsu. Duka an yi tanadi wanda tun daga nan har zuwa ƙasa mai sauƙi mai tsarki muna tare da alhazanmu, kuma mu yi da su, mu kwana da su.
To da ƙarshe, menen
Wannan aikin hajji ya zo daidai lokacin da jihar Zamfara ke buƙatar addu'a fiye da kowane lokaci. Wani kira za ka yi ga alhazai?
To alhamdulillah, kusan alhazan jihar Zamfara ba sai ka ma kira su ba, saboda kowa ya ji ga jikin shi, ba sai ka kira kowa ba, ka ce yayi.
Duk wanda a jihar Zamfara babu abin da yake buƙata tun daga shugabanni har mabiya irin a zauna lahiya, a samu cikakken zaman lahiya. Kuma ina da imani yadda na san alhazan jihar Zamfara masu biyayya, masu da'a, yadda mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun ya yi kira gare su cewa in sun tai su roƙa mu wannan ƙasa, ina ganin insha Allah kamar yadda muka fara jin yan uwanmu jirgi na ɗaya na biyu da suka tai sun duƙufa wajen addu'a ga wannan jiha da samun zaman lahiya, kuma wanda yake mun fara ganin kwalliya ta fara biyan kuɗi.
Da ƙarshe, me fata ga al'ummar jihar Zamfara?
Fata ta ga al'ummar jihar Zamfara.
Yanzu muna tare da Hajiya. Hajiya, ko za ki bayyana mana sunanki?
Jama'a, muna tare da mai girma.
Sunana Amina Yusuf Garba.
To gashi kina ɗaya daga cikin mahajjatan wannan shekara. Ko ya kika ga yadda aikin hajji ke tafiya, shin akwai nasarori ko dai akwai?
To alhamdulillah, da alamu dai akwai nasarori ƙwarai da gaske. Don ko da yake da aka taso daga Zamfara jiya ne aka tafi kam, kuma gashi har an zo, gashi har ana screening. To wannan alamu ne na cewa za a samu nasara insha Allah.
To me kiran ki ga mahajjata da suke da niyyar zuwa?
Eh to mahajjata a ko da yaushe dai sun san wannan ibada ne kuma kiran Allah ne. Akwai wanda suka ce mini gaskiya suna hasada ma na samu tafiya. Mutane da yawa saboda suna so su tafi. Allah bai ba su iko ba. To alhamdulillah, ni ina ciki matuƙar farin ciki, kuma duk wanda maniyaci ya kamata yanzu yana cikin farin ciki ya je ya yi ibada, Allah ya sa mu yi ta lafiya mu dawo lafiya, kuma Allah ya karɓi addu'a mu.
Tsohuwar ma'aikaciyar wannan aiki, mun yi wannan aiki da ke shekaru da dama a nan filin jirgin sama.
Haka.
Kun jagoranci kwamitoci daban-daban da gwamnatin jiha ta kafa. Ya za ki auna mizanin aikin da ya gabata da wannan aiki na wannan shekara?
To gaskiya alhamdulillah, da saboda dai na ɗan shekaru da dama ban tafi ba, kamar shekara 5. Amma dai a yadda nake ji shirin dai gaskiya na bana ya yi kyau ƙwarai da gaske. A yadda nake ganin kuma yadda aka yi process na abubuwan tafiya din, gaskiya shiri alhamdulillah. Tun farko ma da aka ce jirgi zai tashi ranakun da aka ce kuma su ne ranakun. Jiya bana nan, jiya na taso da Lagos na iso saboda an ce min 23 za a tashi, kuma gashi na shigo din kuma yau din za a tashi insha Allah. Gaskiya an samu nasara.
Akwai wani kwamiti da gwamnatin jiha ta sanya ki a ciki?
A gaskiya ban cike wani kwamiti.
Hajiya, kin saba da ɗawainiya da abin da ya shahi alhazai. Yaya, menene shawarar ki ko kiran ki game da abin da ya shahi aikin hajji na bana daga su sababbi da kuma tsohon alhazai?
Musamman ga alhazai mata.
To alhazai mata ya kamata dai na farko su san su yi su ɗauki aniya cewa ibada ne zai kai su. Kuma in sun je su yi ibada su kuma su nuna halayya na ƙwarai. Dama mu 'yan Zamfara an samu da halaye na ƙwarai, ba ka taɓa jin wani abu na ashe ya sami matan Zamfara. Tun ko a lokacin da ina kwamishina ta Women Affairs, alhamdulillah abin ya zarce a haka nan. Matan mu kamilallu ne kuma sun san darajar wannan aiki da za su je su yi. Insha Allah ba za mu samu matsala da matan mu ba, musamman ma yanzu ba mutane da yawa, kalilan ne za su tafi.
Jihar Zamfara na buƙatar addu'a. Menene shawarar ki ga maniyatan jihar Zamfara?
To gaskiya shawara ta su yi ibada, su sa himma ga ibada, sannan kuma su yi gwamnatin jihar Zamfara addu'a da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya raba mu da wannan bala'o'i da muke tare da su. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske mu je mu yi wannan addu'a din domin a samu zaman lafiya a nan.
To mun gode, Hajiya.
Hajiya, an fara komi ya kama wajen shirye zuwa aikin hajji wannan shekara. Ga kuma a filin jirgin sama sauka tashi na sarkin musulmi Abubakar na uku kenan Sokoto. Ko ya kika ji a wannan rana?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da Allah nuna mana muna cikin waɗanda za su hajjaci wannan hajji na bana a matsayin guide na alhazan jihar Zamfara. Ina ɗaya daga cikin operational staff na jihar Zamfara wanda gwamnati ta ɗauki nauyinsu, kujera kyauta, guziri kyauta, domin kawai mu je mu alhazan.
Wani kira za ki ga mahajjatan jihar Zamfara?
Kira guda da zan yi shine su yi biyayya ga jago.
Rasa a ƙasa mai tsarki.
A mataki na addini da kuma shawara ta musulunci, menene kira ga maniyatanmu na wannan shekara duba da halin da jihar Zamfara take ciki?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. A gaskiya mu dama masu taya ne mu yi wa'azi, mun ta ɗauke mu mu faɗakar da mahajjata, saboda ita ibada haji kamar sauran ibadodi ana yin su da Allah ya ce a yi da manzonsa. Don haka a taƙaice ina kira ga mahajjata gaba ɗai don suka ta da waɗanda ka niyya, a kyautata niyya, a yi haji don Allah, don ibada ce, ba ta don a ce an yi ba ko don wani abu. In mutum haka ya kasara. Haka yana kira kyautata niyyarmu, kuma alhazai in sun ka tai su fuskanci ibada wadda ya kamata, kar su shagala da wasu abubuwa, don mutum bai barin iyali ne da dukiya da yawa ya kashe kuma ya yana wani abu. Sannan abu mafi muhimmanci kuma bayan ibadar nan shine addu'a ga jihar Zamfara da Najeriya. Addu'o'in mahajjaci, manzon rahama na cewa mahajjata da masu umra tawaga ne na Allah, ya kira sun karɓa, sun roƙe shi ya karɓa. Don haka mu ci gaba, duk wurin da aka nuna ana karɓa addu'a, to mu dage mu yi addu'a kawo na muku mu ƙasarmu. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, wannan ƙasa mai albarka. In mun ka kushe ta, to ba inda za ka fa, ba ta ƙasa da za ta ɗaukaka. Haka gyaruwar ta alkhairi ne ga kowa. Haka ina ƙara kira ga alhazai su sani wajibi ne, ba wani su za su yi ma addu'a ba, kawunansu mu yi addu'a. Allah subhanahu ta'ala, duk wanga abu da kuka gani aka gani ya yi nauyi, to insha Allah kusa yake ya ƙare, matuƙar dai an ka ci gaba da addu'a kuma aka nuna nadama ga abubuwan da ake yi. Wannan shi nasihar da nika yi ma kaina da sauran maniyata mahajjata da kuma duka al'umma gabaki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya sa su yi haji makabuli, waɗanda a gida su ma Allah ya karɓa musu ayyukansu na laye da sauran ibadodi. Allah ka yayi mana waɗanda musibobi, ka anshi addu'o'in mu a kai. Wannan shi zance a taƙaice. Assalamu alaikum.
Hali yanzu tare da mai girma kan tuma garin hukumar mulki ta Maradun, wato a Honorable Alhaji Ma'azu Faru. To ranka ne, farin cikin wannan ranar Allah gwada maka yau.
Farin ciki na kamar da irin wannan tsari da Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babban farin cikin da nake da shi gane da aka tsara wannan tafiya kuma cikin hikimar Ubangiji ga ta kusa kai ƙarshe yau. So muna yaba ma wannan ma'aikata ta hukumar alhazai da shi kuma kai ne mai daraja gwamnati akan tunanin da ya na ɗauko zara ta ma'aikata domin sa wannan hukuma. Wani tsare-tsare da an ka shirya na ganin cewa wannan aiki ya inganci.
Wani kira za ka yi ga maniyata wannan jirgin da za su shiga jirgin na uku?
Sai su zama masu bin doka da oda tun daga gidan Najeriya har zuwa gidan ƙasar Saudiya. Sannan su san cewa Saudiya ba irin ƙasar mu ce ba, ƙasa ce wadda ake bin doka, su bi ƙa'idoji waɗanda aka shirya.
To an kai tsaye, aikin wannan hajjin shekara ya zo daidai lokacin da jihar Zamfara ke buƙatar addu'a fiye da kowane lokaci. Wani kira za ka yi ga maniyyata akan haka?
Su tashi tsaye su jajirce su a Zamfara da ƙasa addu'a. Don kuwa irin halin da muka ciki tun daga ƙalubalen tsaro da sauran matsaloli waɗanda ke fuskantar ƙasar mu Najeriya.
Bana akwai wasu tsare-tsare da suka shafi
Yawwa.
A sha'anin lafiya, musamman na gwajin cutar COVID-19 da sanya takunkumi da bin dokokin ƙasashen. Kun wayar da kan mahajjatan ku cewa ko da haka ta kasance an ce an bi tsarin hukumomin lafiya a ƙasar?
Kwarai, duk alhajin da muka zo da shi ya bi wannan doka kuma an je an mashi da al'amuran da cancanta. Ba a mace mu'amala za a yi da mutane, don haka yana da kyau mutum ya zama cewa an tantance lafiyar shi kafin shiga al'umma.
To maniyatan ka na kamar hukumar Maradun, wani sako gare ka zuwa gare su?
Kamar yadda na faɗi gaba, ba Maradun ɗaya ba, duk musulmin da ya tafi Zamfara zuwa ƙasa mai tsarki ya bi doka da oda kuma a jajirce a yi addu'o'i ga ƙasa da Zamfara baki.
Muna godiya da
Wannan a kai.
Halartar wannan filin jirgi domin raka alhazanku, kuma da kai kana cikin maniyata daga ƙaramar hukumar kata Talatan Mafara, wani shiri kai ma alhazanka na wannan shekara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد. جماعة، السلام عليكم. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan jirgi na uku daga jihar Zamfara,
Allah ya kaddara muna cikin wannan jirgi tare da sauran mahajjata na karamar hukumar mulki ta Talata Mafara. A karamar hukumar mulki ta Talata Mafara muna da alhaji 48. 21 sun shiga jirgi na ɗaya, sannan wasu sun bi wancan jirgi, waɗanda ya rage nan gare mu kawai shidda ne muke tare da su. Muna tare da sakatare na nan ne da sauran alhazan guda shidda. Dukkan alhazan da na fito da karamar hukumar mulki ta Talata Mafara babu ɗaya wanda ya samu matsala. Da ko daga can gida ko kuma nan ne wajen bincike har kuwa nan inda kuka same mu, domin nan muna jiran kawai jirgi mu shiga jirgi don an gama duk binciken da ake gama na nan Najeriya. So ga wannan karamar hukumar mulki ta Talata Mafara dama aiki aikin mu ne. Aikin alhazai yana fara tun daga lokacin da alhaji ya biya kuɗinsa da ya yi niyya. Tun daga lokacin muka fara bashi aikin da zai fara yi. Muna taya da aiki aikace. Dole ya je nemi ilimin wannan ibada da za yi. Ko da ka karance ta a karance a littattafai, in dai baka taɓa zuwa ba, to akwai sauran aiki gare ka sai kaga practical. Bisa iya Allah bitar da muka yi masu a karamar hukumar mulki ta Talata Mafara, hatta da practical sai da muka yi masu. Ga abin da ka koya, ga in ka je wurin nan ga da yake. So ta hanyar ilimi abin da ya rage mana ga yanzu shine idan muka je ga mu muna tare da su mu ci masu to wannan wuri shine wanda muka ce maka wuri kaza lokacin muna gida Najeriya. To gashi an zo, ga kuma irin ibada da ake son kai ga wannan wuri. Don haka muna kyautata zaton alhazanmu suna da kyakkyawan jagoranci ga wannan shekara insha Allah.
To, an kai da mita ka ce ka yadda hukumar aikin hajji ta jiha ta gudanar tsare-tsaren wannan aikin hajji na wannan shekara.
Alhamdulillahi, hukumar jihar Zamfara, hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta yi rawar gani. Domin babban rawar ganin da ta yi shine, in kuna iya tuna 2020 ba a je aikin hajji ba, 2021 ba a je ba, don haka sai 2022. So kaga daga alhazan 2020, 2021, 2022, hukumar alhazai ta duyi augmenting ɗin waɗanda alhazai gaba ɗaya, ta haɗa su, ta hidda waɗanda Allah ya kira ga wannan shekara. Kuma alhamdulillahi zama mu na shugabannin ƙananan hukumomi ba mu samu dai ƙorafi na wani alhaji gashi ya biya kuɗinsa ba, ya yi komi amma bai samu damar zuwa ba. Matsalar da za a samu guda ce, kuma ba ta su bace ba ta mata shugabanni. Kujerun da aka ba jihar Zamfara alhaƙiƙanin gaskiya sun yi kaɗan. Duka jihar Zamfara an bai da kujera 303,000. So kujerun nan local government biyu ɗaya na iya cika su, inda aka hito Gusau da Maru kawai in ka haɗa da Bukkuyum suna iya cika waɗannan kujeri. To amma su ne aka raba ma local government 14. So su ma adalcin da suka wa local government 14 shi ne suka ce to tun daga hukuma ta Saudiya ta ce duk alhazan da na yi aiki 2019 ta raba biyu, ta ba kowace ƙasa rabin abin da ta yi 2019. Haka kuma aka zo gida Najeriya, ita ma ta kira jihohi ta ce to dukkan alhazan da a gare 2019 rabin su za a baku. Haka ma jihar Zamfara ta zo, hukumar alhazai ta jihar Zamfara su ma sai suka ce to duk ƙaramar hukumar mulki alhazan da ta je 2019 su ma rabin su za a ba su. So wannan formula suka yi amfani da ita, kuma bisa gare ta muka yi amfani. Alhajin da kaga bai samu damar zuwa ba, wannan matsala ce kawai ta shafai. Ba mamaki ya biya kuɗi ne, ba abin da ake biya ta jiran kira ɗaya ko kuma jiran a ce visa ta tato da mi. To amma an ba mu kujeri gwargwadon abin da rabin abin da muka yi 2019. So kamar ni misali, ina da alhaji 70 waɗanda na biya kuɗin su ba su da mishkila ko ina, amma duka alhazai na 48 ne. So kaga saura sai dai mu ba su haƙuri. Kuma mun yi ƙoƙari mun biyo duk wanda ya biya first come first serve tun 2020, mun yi la'akari da su. Sannan 2021 gaba ɗaya jihar Zamfara bisa ga adalci wannan hukuma bata ce a mayar rijista ba 2022, sai dai waɗancan alhazan na sai in sun kasa sannan a samu sararin da za a sa wani. To kaga wannan dole mu yaba masu, kuma ga aiki yana tafiya lami lahiya. Matsalar da yanzu jirgin na shi na ƙarshe, amma daga kamfanin jirgi ne abubuwan da aka yi estimating din cewa za su shiga jirgi na ɗaya da jirgi na biyu. To ba shi jirgin aka ka capacity din jirgin bai ɗauki waɗannan mutane ba, shi na sai zan har muna da sauran alhazan da za su ta jirgi na huɗu.
To ranka daɗe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma maniyyatanka na wato wannan shekara?
To alhamdulillah, babban saƙona shine ina isar da saƙona a madadina da ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara. Jihar Zamfara muna da babban aiki gabanmu, shine addu'a akan halin da muke cikin harkar tsaro. Wannan aiki za mu tafi alhazanmu yana ɗaya daga cikin bita da muke masa tun farko. Bayan ka roƙi abin da kake so da kai da waɗanda duk baka saƙo a ƙasa mai tsarki, tsaro ya zan koyaushe yana ga bakinka. Neman tsaro jihar mu ta zauna lahiya, ƙasar mu ta zauna lahiya shi a gaban mu. To don haka muna miƙa saƙo da wanda a gida da wanda a can, addu'a bawa Karɓaɓɓiya ce, kada ka ce sai wanda ɗaya a can ka iya addu'a amshe ta. Don Allah mu da kufa ya zan wannan haraka ta tsaro an cimma ƙarshen ta. Duk wani shugaba bai jin daɗin a ce yau ga nashi can al'umma ta ko dukiya al'umma ta suna cikin wani hali. Wallahi muna bakin ciki da wannan. Don haka muna kira ga jama'ar jihar Zamfara, don Allah da Annabi a da kufa wajen addu'o'i. Sannan kuma mu da ke shirin tahiya muna roƙon gafara ga mutanen jihar Zamfara. Shugaba dole ya laihi, in ma mi maku laihi don Allah ku yahi. Ni dai a matsayin na kan tuma karamar hukumar ta Mafara na yahe ma kowa wanda yake ganin na yi mana. Ni kuma ina roƙon gafara ga sauran jama'a. Assalamu alaikum.
Ya fi kowane muhimmanci. Abubakar na uku a Sokoto da kuma maniyatanku na Zurmi Local Government da na jihar Zamfara. Yaya shirin ku yake na tashi na zuwa ƙasa mai tsarki da mutanen local government nan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dangane da shirye-shiryen mu da zuwa aikin hajji na shekarar bana, kusan in ce shiri ne wanda an ka daɗe ana tsarawa domin a cimma nasara ta sauwaƙawa zuwa ga al'ummar mu mahajjatanmu na jihar Zamfara. Kusan in ce idan ka duba shirye-shirye da tsare-tsare da aka yi na shekarar hajjin bana, za ka ga ta bambanta da sauran hajjujjukan da muka yi shekarun baya. A makasudin wannan magana shine idan ka duba muna amfani da lokaci saɓanin inda an ka hito ba mu da control na lokaci. Muna taya lokacin da muka ga dama ba tare da ba da cikakken tsaro ba kawai da an ka saba da shekarar bana. Idan ka duba tun daga inda muka hito Hajji Camp har inda muka zaka nan filin jirgi, za ga al'ummar mu ta hai ake tsare ake da su, kyautata musu aka yi, yin abin da zai kyautata ma rayuwarsu ake yi. Kuma wannan shiri ya samo asali daga ƙarfin goyon bayan da muka samu da mai girma Dr. Muhammadu Bello Matawalle, wanda tun da Allah ya ƙaddari aka ba da umarnin da cewa za a sauke farali a shekarar bana, to tun daga wannan lokaci, tun daga chairman na commission har zakkuwa mu sakatarorin ƙananan hukumomi tare da kantomomin mu, mun yi tsari wanda zai ce za ka ce lalle tabbas al'ummar jihar Zamfara mutanen gwamnati ne, gwamnati tana tare da su. Don haka wannan tsari ya bambanta da duk shekarun da inda aka fito.
Kai ga wannan karamci da aka wa wannan alhazai na wannan jiha, wani irin kira za ka yi gare su?
To, kira na kawai da aka saba har ko yaushe, ɗan Zamfara ɗan Zamfara ne. Ko ina aka samu an samu da aƙidar kare mutunci. Don haka kira na ga alhazanmu kawai da mun ka sha masu huɗu ba na cewa su tabbatar da cewa sun kare mutuncin local government ɗinsu, sun kare mutuncin jihar mu har zakuwa ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Duk abin da za a zakuwa ce na ashe ne, muna kira ga alhazanmu da a kiyaye ba tare da an samu abin da zai kawo ɓannan suna ga ƙasarmu Najeriya baki ɗaya ba.
Tarkaɗe, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma mutanen local government ɗinka?
To, fata na ga al'ummar jihar Zamfara shine su ba shirye-shiryen gwamnati goyon baya kamar yadda Allah ya kaddara ita gwamnati ta
Dawafi za mu yi mai na musamman.
An ce kowa sai ya shiga.
Za ka hango ni ni dai an mace. Ka hango ni ni dai an mace.
Okay, ko.
A'a, ina za ka?
Mata sun haye. Mata sun haye.
Wani amma sai ka ji ma kamar ma
Wallahi ya dole ya mu jari me suna
Ce wai mu bari sai mata sun gama shiga. Bayan wai mata sun gama shiga, wai in bari sai last person, wai sannan abu ce muna tare da kai.
A ƙasa mai tsarki.
Yanzu muna tare da Hajiya. Hajiya, ko za ki bayyana mana sunanki?
Jama'a, muna tare da mai girma.
Sunana Amina Yusuf Garba.
To gashi kina ɗaya daga cikin mahajjatan wannan shekara. Ko ya kika ga yadda aikin hajji ke tafiya, shin akwai nasarori ko dai akwai?
To alhamdulillah, da alamu dai akwai nasarori ƙwarai da gaske. Don ko da yake da aka taso daga Zamfara jiya ne aka tafi kam, kuma gashi har an zo, gashi har ana screening. To wannan alamu ne na cewa za a samu nasara insha Allah.
To me kiran ki ga mahajjata da suke da niyyar zuwa?
Eh to mahajjata a ko da yaushe dai sun san wannan ibada ne kuma kiran Allah ne. Akwai wanda suka ce mini gaskiya suna hasada ma na samu tafiya. Mutane da yawa saboda suna so su tafi. Allah bai ba su iko ba. To alhamdulillah, ni ina ciki matuƙar farin ciki, kuma duk wanda maniyaci ya kamata yanzu yana cikin farin ciki ya je ya yi ibada. Allah ya sa mu yi ta lafiya, mu dawo lafiya, kuma Allah ya karɓi addu'a mu.
Tsohuwar ma'aikaciyar wannan aiki, mun yi wannan aiki da ke shekaru da dama a nan filin jirgin sama.
Haka.
Kun jagoranci kwamitoci daban-daban da gwamnatin jiha ta kafa. Ya za ki auna mizanin aikin da ya gabata da wannan aiki na wannan shekara?
To gaskiya alhamdulillah, da saboda dai na ɗan shekaru da dama ban tafi ba, kamar shekara 5. Amma dai a yadda nake ji, shirin dai gaskiya na bana ya yi kyau ƙwarai da gaske. A yadda nake ganin kuma yadda aka yi process na abubuwan tafiya din, gaskiya shiri alhamdulillah. Tun farko ma da aka ce jirgi zai tashi, ranakun da aka ce kuma su ne ranakun. Jiya bana nan, jiya na taso da Lagos da iso, saboda an ce min 23 za a tashi, kuma gashi na shigo din, kuma yau din za a tashi insha Allah. Gaskiya an samu nasara.
Akwai wani kwamiti da gwamnatin jiha ta sanya ki a ciki?
A gaskiya ban cike wani kwamiti.
Hajiya, kin saba da ɗawainiya da abin da ya shahi alhazai. Yaya, menene shawararki ko kiran ki game da abin da ya shahi aikin hajji na bana daga su sababbi da kuma tsohon alhazai?
Musamman ga alhazai mata.
To alhazai mata ya kamata dai na farko su san su yi su ɗauki aniya cewa ibada ne zai kai su. Kuma in sun je su yi ibada su kuma su nuna halayya na ƙwarai. Dama mu 'yan Zamfara an samu da halaye na ƙwarai, ba ka taɓa jin wani abu na ashe ya sami matan Zamfara. Tun ko a lokacin da ina kwamishina ta Women Affairs, alhamdulillah abin ya zarce a haka nan. Matan mu kamilallu ne kuma sun san darajar wannan aiki da za su je su yi. Insha Allah ba za mu samu matsala da matan mu ba, musamman ma yanzu ba mutane da yawa, kalilan ne za su tafi.
Jihar Zamfara na buƙatar addu'a. Menene shawarar ki ga maniyatan jihar Zamfara?
To gaskiya shawara ta su yi ibada, su sa himma ga ibada, sannan kuma su yi gwamnatin jihar Zamfara addu'a da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya raba mu da wannan bala'o'i da muke tare da su. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske mu je mu yi wannan addu'a din domin a samu zaman lafiya a nan.
To mun gode, Hajiya.
Su sa himma ga ibada, sannan kuma su yi gwamnatin jihar Zamfara addu'a da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya raba mu da wannan bala'o'i da muke tare da su. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske mu je mu yi wannan addu'a din domin a samu zaman lafiya a nan.
To mun gode, Hajiya.
Su ga sararin samaniya suka
Sai mun shigo ga nan zuwa.
Ƙasa tamu ta Najeriya yana fatan in kuka tai ƙasar Saudiya za ku maimaita abin da kun kai na a ƙasar Saudiya, duk dokokinsu ku bi su, ku yi bauta ku cikin tsanaki ba tare da wani ya tsangwama muku ba. Insha Allahu za ku samu masauki mai ni'ima, kuma bizinillahi ta'ala za ku samu abinci irin wanda kuka saba ci. Muna fatar Allah ya kai ku lahiya, kuma don Allah kada ku mance, kun san halin da jihar mu take ciki. Don Allah a ci gaba da roƙa muna Allah ya kawo mana zaman lahiya. Ba ma jihar mu gaba kawai ba, har da ƙasar mu ta Najeriya gaba ɗaya da dukkan ƙasashen musulmi da suke cikin bala'i kala-kala. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya ma wannan tahiya taku albarka. Mu kuma Allah ya mai da mu gida lahiya kuma ya nuna muna mun zo mun same ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jawabi kenan daga hukumar aikin
My God bless you. Ku ba da hanya, ku ba da hanya. Ku ba da hanya.
Abdullahi wanda ya gabatar da.